الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Laraba, 13 ga watan Safar, shekara 1445 bayan hijira, kuma ita ce rana ta 30 ga wata na takwas, shekara 2023 bayan miladiya. A wannan majalisi mai albarka inda muka saba gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, a wannan waje da ke kan titin Sheraton a unguwar Zamfo da take tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin raguwar garuruwan musulmi. Idan yan uwa suna biye da mu, muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Hud, kuma za mu tashi farkon aya ta 118 a cikin wannan sura mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya haskaka rayuwarmu da hasken Alƙur'ani. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai ɗan uwa Malam Isa, wanda bisa ga ɗabi'a da shi muke gabatar da tafsiri, alaramman da yake ja mana baki, an masa rasuwa. Ɗaya daga cikin malamansa da ya karatun Alƙur'ani a wajensu ya rasu a garin Keffi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah Ta'ala ya gafarta masa kurakuransa. Hidimar da aka yi wa addini ta karantar da al'umma, muna roƙon Allah ya karɓa ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Da haka yau ba za mu samu damar gabatar da karatu tare da shi ba, amma tare da mu akwai alaramma Malam Muhammad Salis Muhammad, wanda shine alaramman da muke karatu da shi a ranar Alhamis. Mun ba shi gayyata cikin takaitaccen lokaci, amma ya yanke abubuwan da yake yi ya zo don gabatar da wannan karatu. Muna godiya, Allah Ta'ala ya sa hakan a cikin mizani na kyawawan ayyuka. Za mu tashi faɗin Allah Ta'ala: walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ubangiji Ta'ala ya ce, walau sha'a rabbuka, kuma da Ubangijinka ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da sai ya sanya mutane su zamanto al'umma guda ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin, amma ba za su gushe suna masu saɓani da junansu ba, illa man rahima rabbuka, sai dai fa wanda Ubangijinka ya marahma. Walidhalika khalaqahum, kuma dan wannan ne Ubangiji Ta'ala ya halicce su. Wa tammat kalimatu rabbika, kuma lallai kalmar Ubangijinka mai girma ɗaukaka ta cika, alƙawarin da ya ɗauka ya cika. Alƙawarin menene? Yace la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika wutar jahannama tab da mutane, min aljinnati, daga aljanu, wan nasi, da mutane, ajma'ina, gaba ɗayansu. Wannan aya ta farko, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya mana cewa ganin damarsa ne ya mutane a rarrabe. Inda ya ga dama, to da ya sa al'umma sun zamanto al'umma ce guda ɗaya da take bin addini, tsarin addini guda ɗaya, kuma take bautawa Allah shi shi kaɗai. Shine abin da Allah Ta'ala yake nufi da cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Kuma da Ubangijinka mai girma ɗaukaka ya ga dama, da ya sanya mutane sun zamanto al'umma guda ɗaya, ma'ana wacce take bautawa Allah shi shi kaɗai, ba za a samu mai shirka ba, ba za a samu mai saɓan Allah ba. Kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗa a wata ayar: wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'ummar ku ce al'umma guda ɗaya, kuma ni ne Ubangijinku, don haka ku bauta mu.
Wato da sai a samu ummatan wahida ta'budu rabban wahid, al'umma guda ɗaya wacce ba abin da take bautawa sai Ubangiji shi shi kaɗai. To da Allah ya ga dama da haka zai sanya duniyar ta zamanto, amma ba haka shine tsarin Allah ba. Ba haka Ubangiji ta'ala ya ga dama ya gudanar da duniya ba. Allah ya ga dama ya gudanar da duniya a cikin al'amura guda biyu. Duk abin da yake rayuwa a duniya in ka kalle shi abu guda biyu ne. Saboda haka dole akwai musulmi, akwai kafiri. Dole akwai mai imani, akwai mara imani, akwai mai tauhidi, akwai mushriki. Dole sai an samu Ahlus sunna, kuma sai an samu dan bid'a. Dole sai an samu sama, sai an samu ƙasa, sai an ga fari, sai an ga baki, sai an ga dogo, sai an ga gajere. Haka Ubangiji ta'ala ya tsara duniya din. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi a nan wajen da wala yazaluna mukhtalifin. Mutane ba za su gushe suna saɓani ba. Sassaɓawarsu ta fuskar aƙidarsu da addininsu, wannan yake nuna haka Ubangiji ta'ala ya ga dama ya yi su. Amma inda Allah ta'ala ya ga dama sai ya sanya su zamanto kowa mai imani ne, kamar da Allah ta'ala yake faɗa a ayar da ke cikin suratu Yunus: walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Allah ta'ala ya ce da Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ard, da waɗanda suke ban ƙasa sun yi imani, kulluhum jami'an, gaba ɗayan su rankatakaf, ba za a rage ko ɗaya a cikin kafirci ba. Amma haka Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ga dama ya sanya mutane su zamanto suna cikin saɓani, wasu suna imani, wasu suna kafirci, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dalala. Dole a samu wata tawaga waɗanda suka zamanto shiryayyu, haka kuma za a samu wata tawaga waɗanda suka zamanto Allah ya tabbatar musu da kalmar azaba da ɓata, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka mutanen suke, wasu tawagar 'yan aljanna, wasu tawagar kuma 'yan wuta. Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna ɗin. Wanda kuma Allah ta'ala yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halicce ku, faminkum kafirun, a cikin ku akwai kafiri, wa minkum mu'min, kuna ji kuna gani, kuma a cikin ku akwai mu'mini. Duk san kafircin kafiri bai isa ya mai da duniya kafirai gaba ɗaya ba. Haka duk da awar mumini da gwagwarmayarsa wajen yaɗa addinin Allah, haka Allah ya tsara, bai isa ya mai da duniya gaba ɗaya ta zamanto musulmai ba. Saboda haka dole wuta tana da rabanta, jahannama ma tana, wato jahannama tana da rabanta, kuma aljanna ma tana da rabanta. Allah ka sa muna cikin rabon yan aljanna. A gaba Ubangiji ta ya ce illa man rahima rabbuk, sai dai fa waɗanda Ubangijinka mai girma ɗaukaka wato ainihin yema rahma ya ji kansu. Wannan yake nuna cewa duk wanda ya tsinci kansa cikin shiriya, to wannan rahama ce ta Allah, jin kan Allah ne, kyauta ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. Su ne waɗanda ake nufi da man rahima rabbuka a nan wajen, wato waɗanda Ubangiji ta'ala ya wa rahama su ne waɗanda suka yadda su ba annabawan Allah da aiko a ban ƙasa, su yi riƙo da umarnin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko manzanni da su ta hanyar addini da saukar da littattafai, su bu shiriyar waɗannan manzanni ɗin. Kowane annabi da Allah ta'ala ya tura a cikin al'ummarsa, idan aka samu wasu sun yi masa ɗa'a da biyayya, to waɗannan suna cikin marahima rabbuk. Haka waɗanda suka kasance sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗa'a da biyayya a cikin wannan al'umma, suka gaskata shi, suka taimaka masa, suka kwakwaza ta'awarsa, suka yayata ta, suka isar da ita zuwa ga al'umma, suka yi aiki tukuru wajen kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna masu ikhlasi da neman dacewa a cikin da kyakkyawar rayuwa a cikin rayuwarsu ta duniya, da neman tsari ga barin fadawa halaka a rayuwarsu ta lahira. To waɗannan su ne waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi wa rahma. Kuma wannan aya sai ta nuna mana cewa dole ne sai an samu kashe-kashe, sai an samu rarrabuwar kai, sai an samu mabambantan ra'ayi, sai an samu mabambantan aƙidu a cikin addinai. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa innal Yahuda iftaraqat ala 71 firqa. Addinin Yahudawa sai da suka karkasa shi, suka tsitsinka shi, sai da ya kasu kashi 71. Wa inna nasara iftaraqu ala 72 firqa. Su kuma addinin Nasara sai da suka yagalgala shi, suka ci kacalcala shi kashi 72. Wa satafruqu ummati ala 73 firqa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma al'ummata mabiya wannan addini din Kowa zai ja nasa, za su ta kacaccal addinin, suna yayyaga shi, suna yagalgala shi har kashi 73. Ya ce kullu hafin nari illa firqatun wahida. Duk waɗannan kashe-kashen duk makomarsu wutar jahannama, illa firqatun wahida, banda kashi guda ɗaya. Qalu, sahabbai suka ce, waman hum ya rasulullah? Su wane ne waɗannan kashin ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da mabambantan amsoshi duba da mabambantan ruwayoyi. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce humul jama'a, su ne jama'a, wato waɗanda suka haɗu a kan aƙidar waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su ne aljama'a, sanannun jama'an nan da suka ba Annabi daga cikin sahabbai. To a nan ne Ahlus sunna suka samo sunansu Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka ba wai suna nasabta sunansu zuwa ga wani mutum ba ne ba. Duk wata aƙida zaka ga ana nasabta ta zuwa ga wanda ya ƙirƙire ta, wata naqabashabandiya ce, wata wace ce, duk dai zaka gani suna ce zuwa ga waɗanda suka ƙirƙire su. Amma Ahlus sunna suna nasabtuwa ne zuwa ga jagoran addini, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma ana alaihi wa ashabi, su ne waɗanda suke kan tsarin addinin da nake kai yau ni da sahabbaina. Saboda haka duk wanda baya yin addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addini shi da sahabbansa, to kada ya sa ran yana cikin waɗannan firqa ɗin. A gaban Ubangiji ta ce walidhalika khalaqahum, saboda haka Allah ya halicce su. Me Allah yake nufi da cewa walidhalika khalaqahum? Kuskure ne ka fahimci cewa Allah ya halicci mutane ne kawai don su yi saɓani. Wannan ba shine abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halicci mutane a kai ba. Saɓani ka'inun zai iya faruwa a cikin al'umma, amma saɓani abu ne mai sauƙi da ake iya warware shi ta hanyar kwantar da hankali da tattaunawa da kawo hujjoji da tsarkake zuciya da ƙoƙarin fahimtar gaskiya. In dai za ka tsarkake zuciyarka don fahimtar gaskiya, in tsarkake zuciyata don fahimtar gaskiya, kuma mu ɗora mizanin abin da saɓaninmu ya ginu a kai shine ilimi. Ka kawo, ka samu ƙwararren dalilai a wajena waɗanda suka rinjayi naka, to dama kai neman gaskiya kake yi cikin tsarkin zuciya, sai ka watsar da ra'ayin ka zo ka bi ra'ayina. In kuma ni ne na samu ƙwararren hujjoji da dalilai gamsassu na shari'a da hujjoji na littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba molanka ba, ba kwatance ba, ba mafarkin kakanninka ba, to ni ma a nan sai in watsar da abin da nake, sai in ce na yarda da abin da kake kai. To wannan shine hanya mafi sauƙi ta warware saɓani. To amma Allah subhanahu wataala a nan da ya ce walidhalika khalaqahum, dan haka ya halicce shi, ba ya halicce su, ba wai ya halicci al'umma ba ne dan su zo kawai su ta saɓani, suna ta musu da junansu, suna gaba da junansu. A'a, Allah ya halicce su ne bisa ga tsarin wasu za su zamanto shiryayyu, wasu kuma za su iya zamantowa batattu. Wannan shine walidhalika khalaqahum din. Shi yasa tun a farkon ayar da ta jero mana ayoyi, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim al-dalala, minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma kanu ya'malun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, haka walidhalika khalaqahum, ulaika ashabul janna wa ulaika ashabun nar. Haka Ubangiji ta'ala ya halicce su. Haka wannan shine ma'anar walidhalika khalaqahum. Allah ya halicce su zamanto gida biyu, ko dai 'yan gidan aljanna ko 'yan gidan wuta. Allah ta'ala ka kare mu daga shiga wuta. A ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kuma lallai kalmar Ubangijinka ta cika. Akan ce kalima a cikin yare na Alƙur'ani ana nufin ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu, ko dai ya zamanto kalima bi ma'ana kalimatu shar'iyya, ko kuma ya zamanto kalima bi ma'ana kalimatul qadariyya. Wato akan ce kalima ana nufin kalimatu shari'a, wato kalma da Ubangiji ta'ala ya ambace ta don koyar da shari'a a cikin al'umma, kamar ayoyin Alƙur'ani. Waɗannan kalmomin Ubangiji mai girma ɗaukaka ne na shari'a, kamar da yake faɗa a ayar da yake cikin Suratul A'raf, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kaga nan kalmomin Ubangijinka na Alƙur'ani sun cika sidqan ta fuskar gaskiya, wa adlan da kuma adalci. Alƙur'ani littafi ne da Allah ta'ala ya gina shi akan mawdu'ai guda biyu. Topic ɗin Alƙur'ani guda biyu ne, babu topic na uku a ciki. Ko dai ya zamanto topic ne na labari, wanda shi ya fi yawa, ayoyin da suke ba da labari Alƙur'ani sun fi yawa, ko kuma ya zamanto topic ne na hukunci.
Ambatar hukuncin kaza, wanda ya aikata kaza na alkhairi ga hukuncinsa, ko wanda ya aikata kaza na sako ga hukuncinsa. To waɗannan su ne mawdu'ai guda biyu, topics guda biyu na Alƙur'ani. Shine Allah ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan, ay sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Duk labarin da Allah zai baka Alƙur'ani, labari ne wanda yake cike da gaskiya. Haka duk hukuncin da Ubangiji ta'ala zai ambatar maka a cikin Alƙur'ani, hukunci ne wanda yake cike da adalci. Wannan shine ma'anar kalima a cikin wannan aya, ana nufin kalma ta shari'a. Sannan kuma akan ce kalima ana nufin kalimatul qadariyya, abubuwa da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake hukuntawa, yake zartarwa a rayuwar al'umma. Waɗannan abubuwan za su iya zamantowa masu daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali da sa walwala da jin daɗi wanda ɗan adam yake so. Haka kuma za su iya zamantowa abubuwa na rashin jin daɗi da takura da motsa zuciya da bakanta rai, wani lokacin ma da zubar da hawaye da dugunzuma ƙwaƙwalwa da janyo wa gangar jiki rashin lafiya. Waɗannan dukkaninsu kalma ce ta Allah, wato qada'ullahi ne wa qadarihi, hukuncin Allah ne da abin da yake kaddarawa bayansa. To su ma wannan a cikin Alƙur'ani ana kiransu da suna kalima. Da haka da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa tammat kalimatu rabbika la amla anna, a nan wajen kalmar da yake nufi ai kalimatul qadariyya, wato kalmar Allah da ya kaddara ta cika, alkawarin da ya ɗauka ya cika shi. Kuma mai tambaya zai ce wani alkawari ne wannan? Sai Allah ta'ala ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika jahannama da aljanu da kuma mutane gaba ɗaya. Wanda yake nuna wannan aya take nuna cewa lallai mutane da aljanu su ne karmamin da Allah ta'ala ya tanadi jahannama domin ya rura ta da su. Saboda haka Allah zai wa aljanu azaba idan sun saba masa, zai kuma yi musu rahama idan sun yi masa da'a da biyayya. Haka zai wa aljanu, wato ainihin mutane azaba a lokacin da suka saba masa, kuma zai musu rahma idan sun masa da'a da biyayya. Irin yadda aljanu wannan aya ta nuna cewa za su shiga wuta, to haka kuma wasu ayoyin sun nuna cewa aljanu za su shiga aljanna. Irin yadda ibada take kan mutane cewar su bauta wa Allah shi shi kaɗai, don Allah ya halicce su ne don su bauta masa, to haka su ma aljanu manufar halittar su shine don su bauta wa Allah. Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kuma su kansu aljanu din suna faɗa cewa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa idadan. Suka ce a cikin mu akwai mutanen kirki bayan Allah waɗanda suke kira zuwa ga Allah. Cikin aljanu akwai malamai masu wa'azi waɗanda suke ta yawo suna ta karantar da al'umma a cikin duniyar su ta aljanu, irin yadda ake samun malamai masu wa'azi da suka shahara a cikin duniyar mutane. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Nan da nan suka zamanto malaman da'awa, suka koma duniyar aljanu suka ringa da'awa suna ya qaumana ajibu da'iyallahi fa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Wannan ya nuna ashe idan aljanu suka yi imani Allah zai gafarta musu zunuban su, kuma in suka ƙin imani Allah zai sa su a cikin wutar jahannama. Shi yasa a nan ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika wutar jahannama da aljanu da kuma mutane gaba ɗaya. A hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga ruwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ikhtasamat aljannatu wan nar. Wata rana an samu husuma da tashin tashina da faɗi in faɗa tsakanin wuta da aljanna. Wannan al'amari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari dan ya nuna maka cewa wuta da aljanna su ma halitta ce ta Allah, kuma suna da tasu hai'a, har sukan iya yin saɓani su yi musu da junansu, wannan ya faɗa wancan ta faɗa, da irin sigar da Allah ya ga dama su tattauna da junansu. Faqalatul janna, sai aljanna ta buɗi baki ta ce da wuta, mali la yadkhuluni illa da'fatun nasi wa saqafihim. Yace ni kam na ji da kaina, domin babu waɗanda za su shiga cikina sai waɗanda suke raunanan mutane, Sannan kuma waɗanda suka ƙasƙantar da kansu suka bi Ubangiji mai girma ɗaukaka su ne waɗanda za su shiga cikina. Ita kuma wuta ta ce, to ai wannan ya nuna cewar ke ɗin ba wai wata jaruma ba ce ba, ni ce jaruma, domin ni ne wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya alƙawarin zai cika ni bil mutakabbirin wal mutajabbirin. Allah zai cika ni da masu girman kai da al mutajabbirin, waɗanda suka kai ƙololuwa cikin saɓon Allah. Ba inda Allah zai maganin su sai cikina. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ji su suna wannan tattaunawa, suna faɗi in faɗa, suna gori wa junansu, to sai Allah ya musu sulhu. Ko matanka ne, waccan ta faɗa, waccan ta faɗa, to sai ka dakatar da su kai musu sulhu. Ina fata mun gane wannan. Fa qala Allahu azza wa jalla lil janna, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce da aljanna, anti rahmati arhamu biki man asha'u. Ki sani cewa ki rahamata ce da na tanade ta dan in ji kan wanda na ga dama da ke. Wa qala lin nar, ya ce da wuta, anti azabi, ke kuma azaba ta ce, an taqimu biki mimman asha, zan azabtar da wanda na ga dama a ci da ke. Saboda haka kowace na halicce ta ne dan in yi nuna kudurata da ita, wanda na ga dama zan sa aljanna, wanda na ga dama zan azabtar. Wa likulli wahidatin minkuma mala'uha, ya ce kowace ɗaya daga cikin ku na yi alƙawarin sai na cika ta. Saboda haka aljanna sai ta cika tab da mu insha Allah, wuta sai ta cika fab da su insha Allah. Ina fata mun gane wannan, da su can ga su gada ko mu dai muna nan insha Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa amma aljanna, ita aljanna idan Allah ya tashi cika ta, fala yazalu fiha fadl, za a yi ta danna mutane a cikinta sai kowa da ka sani na halittar Allah da ya cancanci rahamar Allah komai kankanta sai ya shiga aljanna. Kuma tare da haka akwai ragowar space, akwai ragowar gidaje da wasu ba su yi occupying ba. To ya za a yi da wannan gidajen? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yansha'u Allahu laha khalqan yaskunu fadl aljanna, sai Allah ya ƙara halittar wasu halittun ya cike aljanna da su. Kaga wannan rahamar Allah kenan. Allah ba shi da manufar ya azabtar da bayi. Yanzu a ce aljanna duk faɗinta, jannatun arduha ka ardi samawati wal ard, faɗin ƙasar aljanna ta fi faɗin sama da ƙasa gaba ɗaya in ka haɗa su. Manzo ya ce bishiya ɗaya a aljanna mutum zai hau ingarman doki ya tafiya shekara 500 bai kai ƙarshen inuwarta ba. Amma a ce duk wannan ni'imar, duk wannan space ɗin da yake aljanna, ɗan adam ya yi abin da zai shiga wuta, ai ka san kai shi ya kai kansa. Har ya bari sai an yi wata sabuwar halitta a cike aljanna da ita, shi bai aikin da zai shiga aljanna ba. Kaga wannan ba karamar asara ba ce ba. Lala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amman nar, ita kuma wuta, fala tazalu taqul hal min mazid, ba za ta gushe tana cewa ba akwai ƙari. Yawma yaqulu li jahannama hal imtala'at, za a ce da jahannama kin cika, fa taqulu hal min mazid, ta ringa cewa akwai ƙari, hatta yada'u alaihi rabbul izzati qadamahu, har sai Ubangiji ya ɗauki tafin ƙafarsa ya danne ta da ita. Kaga ita ba a ce za a halicci wasu sababbin halitta a danna su a cikin wuta ba. Idan aka ga jahannama ba ta ƙoshi ba, sai Allah ya sa ƙafa sai ya take ta. Fa taqul, sai ka ji tana cewa qat qat wa izzatuka, na cika, na batse, na rantse har da girman buwaye ka ya Allah. To wannan shine ma'anar la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ayatu gaba.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون.
Ubangiji ta'ala ce kullum naqussu alayka min anba'ir rusul, kuma dukkanin waɗannan labaruka da muka baka su daga cikin labaran manzanni da suka wuce kafin ka ya ma'aikin Allah, mun baka su ne ma nuthabbitu bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyarka, mu riƙe zuciyarka, mu hana ta damuwa, mu ƙara mata ƙarfin gwiwa, mu ƙara mata karsashi akan cewa lallai abin da kake kira a kai na wannan saƙon annabta ɗin gaskiya ne. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Ubangiji mai girma ɗaukaka yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kinsoshin manzanni da suka wuce a baya, dan a bashi haƙuri kuma a ƙara masa gwiwa ya ji cewar ƴan uwansa annabawa sai da suka yi haƙuri, suka jure, suka dage, suka yi gwagwarmaya, sannan suka kafa tauhidi da imani da addini a ban ƙasa. To shine wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak, abin da za mu tabbatar da zuciyarka akai. Wa ja'aka fi hadhihi alhaq, kuma lallai labari na gaskiya ya zo maka fi hadhihi, a cikin wannan sura. Mana dukkanin labarin annabawan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan sura labari ne na gaskiya. Shine ma'anar fi hadhihi alhaq, ai fi hadhihi sura, wato waja'aka naba'ul haqqi fi hadhihi sura, labari na gaskiya ya zo maka a cikin wannan sura. Wa mau'izatun, sannan kuma a cikin wannan sura akwai wa'azi da jan hankali, wa zikra, da tunatarwa, lil mu'minina, ga waɗanda suka zamanto mummunai. A gaban Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa qul lil ladina la yu'minuna, kuma ka gaya waɗanda ba su yi imani ba, i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aiki akan abin da kuka yarda da shi, ku gamsu da shi, kuka fahimta. Inna amilun, kuma mu ma za mu yi aiki akan abin da muka fahimta. Wato wannan shine aqidar alwala wal bara, lakum dinukum waliya din. Mu ba za mu taɓa komawa kan addinin ku ba yadda kuke ta gwagwarmaya sai mun bar musulunci mun da kafirci. To tunda kuma ba ku gamsu za ku dawo kan addinin mu ba, to kowa ya riƙe addininsa. Shine ma'anar qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliya i'malu ala makanatikum inna amilun. Ku yi aiki da abin da kuka fahimta kuka gamsu shine daidai. Inna amilun, mu ma za mu aiki da abin da muka fahimta muka gamsu shine daidai. Wantaziru, kuma ku jira sakamakon Allah. Inna muntazirun, mu ma za mu jira sakamakon Allah. Allah zai nuna cewa da mu da ku su wane ne akan gaskiya. Inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. A ga da mu da ku su wane ne akan shari'a ko kuma su wane ne waɗanda suke kan bata wanda yake mabayyani. Aya ta ƙarshen sura.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله
Fa'budu.
فاعبده وتوكل عليه.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Allahu Akbar.
Ubangiji ta'ala ce walillahi ghaibu samawati wal ard, kuma gaibin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai mallakar Allah ne. Babu wanda ya san sirrin da ke cikin sama, babu wanda ya san abin da Allah ya ɓoye na gaibu da abin da yake faruwa ko wanda zai faru a cikin rayuwar waɗanda suke rayuwa a ƙasa in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, kuma kowane al'amari ga Ubangiji mai girma ɗaukaka yake komawa. Babu wani abu da ya isa ya fita daga fatin ilimin Allah. Komai Allah ya san shi, kuma izuwa ga Allah yake komawa. Fa'buduhu, dan haka zaman lafiyar ku shine ku bauta wa Allah. Wa tawakkal alaihi, kuma in kun tashi dogaro ku dogara ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ku sakankance da cewa shine mai yi a san da ya ga dama, a inda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Sai ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, kuma ku sani cewa Allah bai taɓa rafkana ga barin abin da kuke aikatawa ba.
Saboda duk abin da kuke aikatawa na zalunci da cutar al'umma da sace dukiyar mutane da zubar da jinin mutane da kwalalar da mutuncin al'umma da cin amanar junanku da irin abin da kuke na tauye haƙƙin junanku da irin abin da kuke na zalunci tsakankaninku da juna da irin abin da kuke na take gaskiya bayan kun san gaskiya ce ku bayyana ƙarya da irin abin da kuke na yaɗa ƙarya bayan kun san ƙarya ce ku kafe a kanta, kada ku taɓa tunanin Allah ya rafkana bai san kuna yi ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Dole sai kun tsaya a gaban Allah ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa a lokacin da idanuwanku za su zazzare su raina fata, kuna sunkui da kai cikin tsoro, ba kwa iya so ku haɗa ido da Ubangijinku mai girma ɗaukaka. Allah ta'ala ka gafarta mana kurakuranmu. Wannan shine ƙarshen tafsirin ayoyin suratu Hud, sai kuma suratu Yusuf. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alif Lam Ra. Allah ya san me yake nufi da waɗannan haruffa. Tilka ayatul kitabil mubin. Lallai waɗancan ayoyi da za a karanta maka ayoyin littafi ne al-mubin wanda yake bayyana saƙonsa a fili, shine littafin Alƙur'ani. Inna anzalnahu qur'anan. Lallai mu ne waɗanda muka saukar da shi littafin Alƙur'ani, qur'anan arabiyyan, abin karatu cikin harshen Larabci, la'allakum ta'qilun, ko kwa zamanto cikin masu hankali. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Lallai mu da kanmu, in ji Allah, mu ne muka ɗauki gabarar baka mafi kyawun labari, bima auhayna ilayka hadha alquran, cikin abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na wannan littafin Alqur'ani. Wa in kunta min qablihi, duk da cewa kai din ka kasance kafin a saukar maka da waɗannan ayoyi na Alqur'ani, lamin al-ghafilin, kana cikin waɗanda ba su san labarin da za a baka ba. Sai bayan ayoyin sun sauka sannan ne Ubangiji mai girma ɗaukaka ya baka labari ya sanar da kai su. A wannan sura da take gabanmu ita ake kira da suna Suratu Yusuf, kuma ba ta da wani sura in ba wannan suna na Suratu Yusuf ba. Saboda haka da wannan suna ta shahara, kuma dalilin ambatanta da wannan suna a bayyane yake, saboda sura ce da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba da labarin Annabi Yusuf kacokan a cikinta, kuma ita ce gagarabadan sura a cikin Alƙur'ani. Ba wata sura a cikin Alƙur'ani da Ubangiji ta'ala ya ware ta daga farkonta har ƙarshenta don bayar da labarin wani annabi shi shi kadai da gwagwarmayar rayuwarsa in ba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba. Sunan Annabi Yusuf ya zo a wasu wurare a cikin Alƙur'ani, a cikin wannan sura ya maimaitu da yawa, amma a cikin suratul An'am da suratul Ghafir Ubangiji ta'ala ya ambaci sunan Annabi Yusuf sau ɗaya ɗaya a cikin su. Don haka sai zamanto wannan sura ita ce wacce take da kaso mafi yawa na wato ainihin ambatan labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a cikinta. Wannan sura an saukar da ita ne a Makka. In suka ce sura Makkiya, suna nufin surar da aka saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka don yin hijira zuwa garin Madina. Kuma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka a cikin garin Makka. Da haka daga ita kuma sai ya zamanto duk surorin da aka ci gaba da saukarwa a cikin Alƙur'ani an saukar da su ne wato ainihin a garin Madina. Wasu kuma suka ce a'a, tana daga cikin dai surori na ƙarshe, domin an saukar da ita ne bayan Bai'atul Aqaba, wanda za mu ga yana daga cikin abin da Surar take koyarwa shine bishara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya fara tattara kayansa, ya ɗaure guzurinsa, lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka zai canja masa garin zama. A wannan sura ta sauka bayan Ubangiji mai girma ɗaukaka ya saukar da suratu Hud. Haka suka sauka a jere, daga suratu Yunus sai suratu Hud sai kuma suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Da haka ita ce sura ta 53 a cikin jerin saukar surorin Alƙur'ani. Suratu Yusuf ba suratu Yunus ita ce sura ta 51, suratu Hud da muka gama karatunta yanzu ita ce sura ta 52, yayin da ita kuma suratu Yusuf ita ce sura ta 53 a cikin jerin saukar surorin Alƙur'ani. A kamar yadda na faɗa, babu wata sura da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya faɗaɗa labarin wani annabi shi shi kaɗai a cikin Alƙur'ani in ba wannan sura ba. Ita ce kaɗai sura da Allah ya saukar da ita ya ɗauko labarin annabi daga farkonsa har ƙarshensa da irin gwagwarmayar rayuwarsa, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan sura tana ƙunshe da ayoyi guda 111, kuma yadda malamai suka faɗa, ayoyinta guda 111. Daga cikin irin abin da wannan sura take koyarwa shine bayar da labari wanda yake mafi ban kayan labari. Allah da kansa ya kirawo labarin wannan sura da cewa ahsanul Qasas ne, ya fi kowane labari a cikin Alƙur'ani ban ƙaye da kyawu da daɗin sauraro. Ba kuma iya daɗin sauraro kaɗai ka ji ka lumshe ido, ko in mun zo wajen kabbara kai mana kabbara, ko an zo wajen kuka in imanin ka ya kai ka zubar da hawaye, in bai kai ba kai tsaki. Ba iya wannan kaɗai ne ahsanul Qasas ba. Allah ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, wato sura ce wanda kissarta take da tasiri a cikin zuciyar ɗan adam, take koyar da shi rayuwa. Shi sa malamai suka ce duk wanda ya karanta suratu Yusuf, in dai karatu ne na fahimta, karatu ne na ka ilmantu, karatu ne na ka ɗauki tasirin rayuwa, karatu ne na ka ɗauki tarbiyyar zama a duniya, ka ga rayuwarka ba ta canja ba, to ka koma ka ƙara karanta ta. Ba wani wanda zai karanta suratu Yusuf face sai ya ɗauki wani darasi da zai tasiri a cikin rayuwarsa, ya janyo masa sa'adatu darai, wato dacewa a cikin rayuwar duniya da ta lahira. A kuma wannan sura ta sauka a daidai lokacin da duniyar musulunci take kishirwar sura irinta, domin a daidai wannan lokaci din akwai makiya musulunci irin su Annabar ibn al-Harith ibn Kilda, wani hatsabibin mutum ne da Allah ta'ala ya bawa baiwar harshe da iya magana. Saboda haka sai ya zagaye duniya, ya je tattaro labarurrukan manya-manyan sarakuna da masu mulki irin su Rostum da Iskandariya da makamantansu. Ya je tattaro labarurrukansu, manya-manyan sarakunan Farisa da Rum, da abubuwan da suka faru na tarihi. Saboda haka sai zo yake yi wa musulunci cushe, yake tara mutane yana karantar da su irin waɗannan kissoshin, suna tasiri a cikin zukatansu, wanda har ya zamanto mutane suna shagaltuwa ga barin sauraron Alƙur'ani da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya isar a cikin Alƙur'ani. Wasu daga cikin sahabbai sai hankalinsu ya tashi. Saboda haka sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa da shi, ya Rasulullahi, law qasasta alaina, ya ma'aikin Allah, ina ma mu ma a saukar a mana wata kissa, ai mana wani labari wanda zai nishaɗantar da mu, ya ɗauke mana hankali, saboda irin illar da Annabar ibn Harith ibn Kilda yake yi wajen yaɗa labarurruka a cikin al'umma, kasi tasiri a cikin zuciyar masu rauni a cikinmu. Fa anzalallahu ta'ala qawluhu nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'an. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce to ku sha kurumin mu, mu da kanmu za mu ba ku ahsanal Qasas, kissar da ta kowace kissa daɗin sauraro, kuma cikin irin abin da za mu yi wahayinsa a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Da aka kaga cewar bima auhayna ilayka hadha alquran, wannan yake nuna cewa kissar ba shaci faɗi bace ba, kissa ce ta wahayi, kissa ce tabbatacciya. Duk wani harafi da Allah ya yi amfani da shi a cikin kissar ya faru tabbatacce ne, ba shirya shi akai ba. Ina fata mun gane wannan. A Daga cikin irin darasin da wannan sura za ta karantar da mu shine irin rayuwar annabin Allah, ɗan gatan Allah, kyakkyawan saurayi, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda ya fada cikin gwagwarmaya ta rayuwa, wanda gwagwarmayar nan ta fara ne tun daga kan 'yan uwansa na jini. Musibar 'yan uwansa na jini ita ce ta wulla shi a cikin wato ainihin musiba ta rayuwa, wanda ya ga abubuwa na izina iri-iri, ya ga wahalhalu na rayuwa iri-iri mabambanta, waɗanda kuma ƙarshe bayan wannan gwagwarmaya ɗin za mu ga irin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yi wa rayuwarsa da shi na tagomashi. A cikin wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wata ƙa'ida mai muhimmanci akan cewar annabawa da Ubangiji ta'ala ke aikowa yakan yi musu bishara da annabtarsu ta hanyar mafarki. Shi yasa za mu ga surar abin da ta fara buɗe mana shine mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ra'aytu ahada ashara kawkaban ay fil manam. Ya gani ne a cikin mafarki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce ta yaya ka gane cewa kai annabi ne? Kafin Allah ya aiko ka annabi, akwai wasu alamomi da ka gane cewa kai zaka zamanto annabin wannan al'umma? Yace ƙwarai, bin ru'ya salihah. Na fara gane cewa ni annabi ne ta hanyar mafarki kyakkyawa. Sai zamanto babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala zai nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki face sai ya ga ya faru a cikin rayuwarsa. Irin yadda za mu ga Annabi Yusuf da ya ga mafarkinsa, shi ma a ƙarshen rayuwarsa sai da Allah ya tabbatar da wannan ka'ida ɗin. Da haka sura ta yi magana akan mafarki. Idan mun zo za mu jawabi akan menene mafarki da fassarar mafarki da suwaye suke fassarar mafarki da ya kamata ɗan adam ya fuskanci mafarki na gari da mafarki mummuna da kuma abghafu ahlam, aqsamul wato ru'ya kenan, wato rabe-raben shi kansa mafarki ɗin. A cikin wannan sura za mu fahimci illar hassada da kuma irin musibar hassada da take iya yawo a cikin al'umma ba ta bar kowa ba. Za ka sai kai taka tsantsan. Idan har ‘'ya'yan annabi daga cikin annabawan Allah kuma ‘'yan uwan jini za su yi wa ɗan uwansu hassada, to kai waye da za ka ce ‘yan uwanka ba za su yi maka hassada ba? Don haka surar za ta ambatar mana hassada da take faruwa tsakanin ‘yan uwa da kuma hanyoyin da za ka magance, ka kauce, ka tsare kanka. Rigakafi ta fi magani akan hassadar ‘yan uwa. Ina fata mun gane wannan. Wabil a'am kuma da hassadar al'umma gaba ɗaya. A cikin wannan sura za mu fahimci cewar Allah yana zaɓi, kuma duk wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zaɓa yakan iya jarrabarsa. Inna Allah ta'ala idza ahabba abdan ibtala. Idan Allah yana son bawa, jarraba shi yake yi. Amma duk abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya jarrabu bawa da shi, to sai ya ga akwai taimakon Allah a ciki. Za mu gani a cikin rayuwar Annabi Yusuf, ko mai muƙarana da rayuwar bayin Allah waɗanda Allah yake jarraba a daidai lokacin da suke cikin jarrabawar kuma suna samun taimakon Allah. Haka a cikin wannan sura za mu ɗauki darussa. Daga cikin irin darussan akwai darasi na yadda ake zama da mutane. In ka je garin da ba naku ba, cikin al'ummar da ba naku ba, ya za ka zauna da wannan al'ummar har su ƙaunace ka? Za mu ga yadda Annabi Yusuf ya je Misir, ya zauna a gidan magajin gari, ya kame kansa, ya mutunta kansa, ya darajta kansa, har ma wannan kyakkyawar ɗabi'ar tasa ta wulla matar Amir Azizu Misir cikin fitinar Annabi Yusuf. Za mu ga alwafa, yadda ake so ka nuna halacci ga wanda ya maka halacci. Lokacin da aka so Annabi Yusuf ya ci amanar ubangidansa, Ya nuna cewa shi cikakken ɗan halak ne, ya ce ba zai taɓa cin amanar ubangidansa ba, har ma yake wa matar ubangidan wa'azi yana cewa innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. Ki sani cewa mijinki ubangidana ne, ahsana maswaya, ya kyautata rayuwata, da haka wallahi ba zan taɓa cin amanarsa ba. Kaga wannan halacci kenan. Za mu ga muhimmancin riƙe amana, yanda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya riƙe amanar ubangidansa. Za mu ga muhimmancin gaskiya. Za ka iya faɗar gaskiya, amma gaskiyar nan ta janyo maka matsala, ta ɗaure ka, irin yadda gaskiyar Annabi Yusuf ta janyo masa matsala har ta kai shi kurkuku. Amma wala aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. In dai kana kan gaskiyarka, kada ka damu da duk wata hala da zaka sha akan gaskiya. Kwanci tashi, kyakkyawar makoma ta masu jin tsoron Allah ce. Haka kuma kissar ta ambatar mana wato ainihin muhimmancin tuba zuwa ga Allah da itirafi da laifi. In ka yi laifi, duk muninsa, kar ka ji kunya, ka gaya wa Ubangiji mai girma ɗaukaka ka yi wannan laifin, ka tuba zuwa gare shi. Allah mai rahama ne, zai ji kanka. Matar Azizu Misir, wannan jarumtaka ta yi, a ƙarshen al'amari ta buɗe baki ta ce al'ana hashashal haq ana warawatuhu an nafsi. Yau gaskiya ta bayyana, tsakani ga Allah ni na ƙoƙarin in tursasa shi in ɓata rayuwarsa. Na fito na faɗi wannan gaskiya ɗin ne zan kane don ya san cewa lallai ban ha'ince shi ba. A shi kenan, duk girmanka, duk matsayinka, duk darajarka. Ku kalli wannan fa, first lady ce, amma ta fito ta faɗi gaskiya. Wannan ba abin da ya ƙara mata sai sharafi, sai ɗaukaka, sai mutunci. Gashi har Alƙur'ani ya ambaci tarihin faɗar gaskiya ta dan ya yabe ta. Saboda kai ma duk matsayinka, idan ka samu matsala ta rayuwa, ba kai saka tsallake kanka cikin kuskure ba. Yi ba da haƙuri, nuna cewa abin da kai ba daidai ba ne ba. A cikin wannan sura akwai lallashi da ta'aziyya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da irin damuwar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake shiga akan cutarwar da ƴan uwansa suke masa. Yana tuna irin su Abu Lahab, amminsa ne. Yana tuna irin su Abu Sufyan ibn Harb kafin ya musulunta, irin cutar da suka yi masa. Yana ganin ƴan uwansa ne na tsatso, danginsa ne, amma suke masa haka. Yana tuna ƴan garinsu waɗanda suke da kyakkyawar alaƙa da gidansu, irin su Alwalid ibn Mughira, irin su An-Nadr ibn Harith. Yana tuna waɗannan kyakkyawar alaƙa ɗin, ya za a yi a zo a ce yadda muke da cikakken zumunci kuma ku ringa yi min haka? Sai Allah ya saukar da wannan sura yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin abin da Bahaushe ɗin nan yana cewa shakurumin ka naka wasa ne. Idan Abu Lahab amminka ne, in Abu Sufyan ibn Harb kakanni kuka hada da shi, in Abu Jahal kakanni kuka hada da shi, in su An-Nadr ibn Harith, su Alwalid ibn Mughira zaman mutunci kuka yi da su a gari, to ga 'ya'yan annabin Allah, 'ya'yan mutum ɗaya, suka kalli ɗan ƙanƙanin cikinsu suka cutar da shi, har kashe su ma suka yi tunanin sun yi. Saboda ka ga mazala sai ya ce to ai shi kenan, ni na mai sauƙi ne. Eh, ko ba haka ba, mutuwa yawa ai kaka ce. In ka ji mutum yana zubar da hawaye, kai Allah ka bar minti 2 nan naka, Suratu Yusuf muke. Kun san cutarwa ƴan uwa da makusanta da wanda aka amincewa ta fi komai tsanani a zuciyar ɗan adam. Shine wani yake cewa wa zulmu zawil qurba ashaddu madabatan. Zaluncin da ƴan uwanka na kusa za su yi maka ya fi tsananin ƙona zuciya. Alal mar'i an waqa husamul muhannadi. To annabi yana cikin wannan kuncin zuciya, Allah ya saukar masa da kissar Annabi Yusuf, wanda annabi taɓa sanin kissar Annabi Yusuf ba. Shi yasa ai wannan ayat da muka karanta, Allah ya ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Da ba taɓa bai taɓa sanin labarin Annabi Yusuf ba. To sai Allah ya gaya masa ga su fa su ƴaƴan annabawa ne, ƴaƴan mutum ɗaya, kuma ɗan ƙaramin cikin su, ga irin abin da suka yi masa, ga kuma irin gwagwarmayar da ya yi. A cikin wannan sura za mu ga yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake zaɓar manya a cikin bayansa, amma kuma ya ɗanɗana musu bala'i na jarrabawa. Kalla Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, annabi ne ɗan annabi, shi kansa annabi ne, mahaifinsa Annabi Ibrahim annabi ne, amma ku kalli yadda Allah ya ɗanɗana masa jarrabawa Ya kwashe sama da shekara 60 a cikin bakin cikin rashin ɗansa Annabi Yusuf. Saboda tsananin zubar da hawaye har sai da idonsa ya fari ya daina gani. Haka ku kalli Annabi Yusuf, wanda da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce wani mutum ne fi kowa daraja a cikin mutane, wani mutum ne fi kowa girma a cikin mutane, ya ce Yusuf. Shi ne Annabi Yusuf. Ya ce aka yi zaman ya fi kowa girma, ya ce nabiyullahi Ibnu nabiyullahi Ibnu nabiyullahi Ibnu Khalilullah.
Allahu akbar.
Ya ce kan manta fa shi Yusuf annabin Allah ne, dan annabin Allah Yaqubu, jikan annabin, dan annabin Allah Ishaqu, jikan annabin Allah Khalilullahi masoyin Allah Annabi Ibrahim. To kun ga mahaifinsa Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim, amma wannan bai sa Allah bai jarrabe shi ba. Haka shi ma Annabi Yusuf din gashi annabi, mahaifinsa Yaqubu annabi, kakansa Ishaq annabi, taubashinsa Annabi Ibrahim Khalilullah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Amma wannan yasa Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ɗanɗana musu jarrabawa. Amma ba wai jarrabawar ba ce abin kallo mu a wajenmu. Menene darasin da za mu ɗauka? Aƙiba. Mun gane wannan? Darasin da za mu ɗauka shine aƙiba. Ya makomar jarrabawar Annabi Yusuf ta ƙare. Duk aka gama gwagwarmayar kuma aka zo aka samu mulki, ya tabawwa'u minha haythu yasha. Da kansa yake godiya, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rayuwa ta cika, an ji daɗin duniya. Yanzu kuma shi mumini idan ya gama samun daɗin duniya, ya gama cimma burinsa a duniya, ya bar ligasi a duniya, babu abin da yake fata illa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Mun gane wannan? A cikin wannan sura har ila yau akwai bishara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa komai ya farko yana da ƙarshe. Makka ta yi kunci, to Allah ya saukar da wannan sura ne don ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bishara cewa zai je ya kafa wata daula wacce har duniya ta naɗe wannan daular tana nan. Shine ɗauke shi daga garin Makka a mai da shi garin Madina. Irin yadda Allah ya cicciɓo Banu Isra'il, Annabi Yaqub da 'ya'yansa daga ardu Sham ya dawo da su garin Misir, suka kafa mulki a Misra, suka samu bakin faɗa a ji a Misra. To haka Allah ta'ala ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan sura akwai labari na civilization, hadara, irin yadda al'ummar duniya, tsohuwar al'ummar duniya take gudanar da rayuwarta. Za mu ga yadda duniya ta daɗe cikin tsara gudanar da mulki da dokoki na ƙasa. Za mu ga yadda ake gabatar da shugabanci. Za mu ga yadda ake iya hukunci tun a da ga wanda ya aikata saɓo. Za mu ga yadda ake kasuwanci, yadda kasuwanci yake kulla alaƙoƙi tsakanin ƙasashe. Duk lokacin da aka ce babu jituwa tsakanin ƙasa da ƙasa, an rufe boda, to gaba ɗaya an dakatar da arziki. Dan Allah bai taɓa ajiye arziki a waje ɗaya ba, shi arziki yaɗo yake, juyawa yake. Dole sai ya taso daga Turai, ya tsallako ruwa, ya zo Benin, ya shiga Ivory Coast, ya ratso Niger, ya shigo Kano, ya bi Maiduguri, ya fita ya yi Chadi, ya yi Kamaru, ya yi Sudan. Haka arzikin yake zagayawa. Don haka da zarar ka ce ka rufe wannan bodar, ka rufe wannan bodar, to ka wulla mutane a cikin musiba. Za mu ga yadda mutanen Sham suke tasowa su zo garin Misir saboda yunwa ta musu yawa, an shiga cikin fari, su zo su ci abinci, su sai abinci, su yi guzurin abinci su tafi da shi. Haka su ma nan su zo su kawo kayansu su shiga, har suna magana, ji ina bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Da haka ƴan uwanmu da aka rufe musu boda, abin da ya faru ya riga ya faru cikin ƙaddarar Allah. A yi haƙuri, a buɗe wa al'ummar Nijar boda, a ci gaba da cin abinci, a ci gaba da kasuwanci. Sun zo da bida'atin musjatin. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban ECOWAS, aufi lahumul kaila wa tasaddaq alaihim inna Allah yajzil mutasaddiqin. Allah zai baka lada. A yi haƙuri, a yi haƙuri.
A cikin wannan sura akwai wani uslubi mai ban ƙaye wanda yake nuna mu'jizar Alƙur'ani. Yake nuna mu'jizar Alƙur'ani. Labari ne aka bayar da shi, takaitaccen labari, amma duk kalma ɗaya idan ka ɗauka a cikin labarin ka ce za ka yi sharhinta, to za ta cika maka takardu da yawa. Wannan sai nuna maka cewar ƙissoshin Alƙur'ani sun bambanta da irin ƙissoshin da ake rubutawa a novels ko kuma labarurruka na masu shirya fina-finai. A wannan sura, duk da irin abin da ta ƙunsa na labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, amma sura ce da Ubangiji Ta'ala ya gina ta akan usulubi na ilimi, na ilimi, na ilimi. Saboda haka za mu ga yadda Ubangiji Ta'ala ya shirya sura a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, babi bayan babi, shafi bayan shafi, episode bayan episode, season bayan season, fefe bayan fefe. Haka ta tafi daki-daki cikin usulubi mai banƙaye tun daga farawarta har ta. Sannan za mu ga yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake ba wa bayansa taimako, tun da a cikin ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ambaci irin taimakon da ya ba wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam: "Kazalika makkanna li Yusufa fil ard", wuri guda biyu. Haka "kazalika kidna li Yusuf". Allah ne yake shirya wa ɗan adam dabara. In kana so ka zamanto very flexible, wani mutum wanda yake mai dabarar gudanar da rayuwa, to ka riƙe ibada, ka tsarkake zuciyarka, to sai ka ga rayuwarka Allah yana shirya maka ita daki bayan daki, daki bayan daki. A surar bata gushe ba sai da ta gaya mana sirrin rayuwa. Sirrin rayuwa. Duk wanda kaga ya sha wahalar rayuwa, to bai riƙe sirrika guda biyu da wannan sura ta ambata ba. Sirri na farko shine faɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam: "Alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilin." Wannan shine sirri na farko na rayuwa. Sirri na biyu, faɗin Annabi Yusuf: "Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin." Idan mun zo kuma Allah ya ba mu dama, kuma Allah ya buɗe kwakwalenmu, kuma ya sa hasken Qur'ani a cikin zukatanmu, kuma ya yalwata harshe na irin yau yanda nake magana, za mu ji me ake nufi "innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin". Tafsirin Suratu Yusuf bakan damiyar tafsiri ne. Bakan damiyar tafsiri ne. Ba na manta, Malam Salisu gashi, lokacin da muna tafsirin Suratu Yusuf a can, shine dalilin da ya sa kafafen yaɗa labarai suka fara ɗaukan karatuttukan mu suna ta yaɗawa. Yau duk inda muka je sai mun yi kamar misali ƙari an san ma ko ina. Saboda haka wannan sura, Allah shahid, ina jin tun muna cikin Suratul Tauba nake nazari akan ya zan ƙara maimaita tafsirin ta nan wajen. Saboda haka ina fata kuma ina neman agajin Ubangiji Ta'ala, wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ya mana arzikin cewa tafsirin wannan sura na Suratu Yusuf ya zamanto shine bakan damiyar tafsirin da bamu taɓa yin irinsa a wannan waje ba.
Amin.
Allah ya ba mu lafiyar yin haka.
Amin.
Kai ko da shi zai zamanto tafsiri na ƙarshe a rayuwata, to ni kam ina ganin insha Allah muna ci riba. Saboda rayuwar ba ta da tabbas ko? Kullum ana fuskantar Allah ne, ana kuma ƙara komawa zuwa gare shi, kuma muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Ubangiji Ta'ala ya yafe mana zunubanmu, Allah Ta'ala ya haska rayuwarmu da hasken Alkur'ani. Da haka daga sati mai zuwa, in Allah ya ara mana lokaci, ba wai za a zo tafsirin wa'azi bane ba, za a zo tafsiri ne na ilimi da rayuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji Ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khaira.